Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, littafin A Sanadin 'Yan Mafiya, kashi na 5. Suka sake bushewa da dariya kowannensu ran shi tas. Ni ma yanzu ai dole na fara farautar yaran da zan ƙwaƙule su biyu na shafo jinin gabansu da ruwan da na tara a marata, na haɗu a tsumman na ba ƙungiya. Duk da ba a saka min wa'adi ba, gwanda na samu tun wuri na yi na huta. Cewar Alhaji Lawan. A haka suka gama dararrukansu, sannan suka watse kowa ya nufi gida. A gidan Malam Umaru. Assalamu alaikum, wai an ce ana sallama da Fatima. Cewar wani ƙaramin yaron da ba zai wuce shekara 10 ba, shiru ba a amsa masa ba, duk da ga mutane cirko-cirko yaron na kallo da idanunsa. Lami da ke zaune a bakin murhu tana iza itace a wuta, da kuma Fatima ɗin da ke ta faman wankin kayan Surayya ɗiyar Lami. Ita kuwa Surayya ɗin tana kwancenta a gefen tabarma a ƙofar ɗakinsu. Hakan ta sa yaron ya sake cewa wai an ce Fatima ta zo ƙofar gida ana kiranta, in ji Yusuf. Kai, ubanka, kai ɗan gidan uban waye a unguwar nan, wallahi idan na same ka a nan, in ka ga ban mare ka na azama tafin nan ba, to ba Lami ba ne sunana. Ka je ka ce duk uban da ke kiranta ba za ta zo ba in ji ni, kuma wallahi ko ubanta da ke a cikin ɗaki gashi can yayi kaɗan wallahi, ai ba wani shege a gidan nan wallahi. Da gudu yaron ya fita, ganin Lami na matso shi za ta mare sa da gaske. Duk abin da ake Malam Umaru na cikin ɗaki yana ji, amma addu'a kawai ya ɗaga hannunsa ya yi, Allah ya kawo ƙarshen wannan zaman a cikin gidan nan, tunda ya san ba abin da zai yi ko da ya fito face addu'ar. Duk abin da ake Fatima na ji, amma ba ta da ta cewa, tunda wannan ba shine karo na sau ba adadi da ake zuwa neman aurenta ba, amma ta yi kutuntun ta hana, sai dai ta tura ‘yarta ‘yar lele, ita ce mai samari kamar hauka. Ita ma addu'a ta yi, a ranta tana tuna huɗubar mahaifiyarta, sannan ta ci gaba da wankinta. Haka rayuwar ke ta gudana ba daɗi. Aure fa kace Alhaji Auwalu? Eh Zulaiha, amma ki sani ba dan kin gaza mun da komai ba ne. Allah ne ya kawo za a yi wannan abun. Ki kwantar da hankalinki don Allah kin ji uwar ‘ya'yana? Samuranta idan ya yi dubu ya ɓaci, saboda ba macen da za a halarci ruhinta da zancen kishiya, zuciyarta bata buga ba ɗan wani lokaci. Amma a haka ta shiga addu'a a ranta. Cikin rashin ƙwarin gwiwa ta amsa masa da Allah ya sanya alkhairinsa, sannan ya ce mata ba a gida ɗaya za su zauna ba. Wannan gidan nata ne, ita da ‘ya'yanta, ita amarya zai gina mata wani. Sannan ya ce mata abun ba zai wuce nan da kwanaki kaɗan ba. A haka dai suka rabu. Daga baya momi ke sanar da ‘ya'yanta auren daɗin nasu. Sosai sun yi mamaki da jin hakan. Yanzu momi, shi daɗin ya ce miki aure zai yi? Cewar Salman. Tabbas ba da jimawar nan ba ya ce, kuma ban lamunce muku ku yi komai ba face fatan alkhairi. To shi kenan ba komai, Allah ya sanya alkhairin. Salman ya faɗa yana fita a gidan. Yau kwana 2 kenan da yin auren Zainab, ƙawar Sajida ko na ce aminiyarta. An yi shagalin buki alhamdulillah. An kai ta gidan angon nata Nawaf. Shi kuma Mahbub kullum ƙara samun kulawa yake a wurin Sajida. Sosai sun shaƙu da juna har wani na iya faɗa ma wani sirrin ruhinsa ko damuwarsa. Mahbub ɗin har ya fara tunanin shigo da iyayensu a zancen, tunda Sajida dama ta kammala karatunta a wannan shekarar. A haka dai abubuwan soyayyarsu ta ci gaba da bunƙasa. Sajida sosai ita ma ta yi mamaki da auren na dadinsu nan take haka, amma a haka ta zuba ido ta yi fatan alkhairi kawai. Bayan kwana 2, Alhaji Auwalu ne a cikin tafkekiyar motarsa da za ta kai kimanin zunzurutun kuɗi naira miliyan 12. Yau ko direba babu, shi ke direbin motarsa da kansa a cikin ƙasaitacciyar shigarsa mai cike da kyau da ƙwarjini. Ƙamshin turare kawai ke tashi a cikin motar, sannan ga sanyin na'urar sanyi ta AC da ta gama sanyaya motar. A hankali yake tafiyarsa cikin ƙasaita. Kallo ɗaya idan ka yi masa, ka san tabbas kuɗi na motsi a cikinsa. Irin babbar shaddar da ke jikinsa marun kwalo ta sha aiki har da babbar riga. Ya daidaita hularsa ɗas a kansa, yana tuƙi da hannunsa ɗaya, hannun ɗaya kuma yana cin tuffa kore da shi. Yau wurin sada tsohon zumunci za shi, wurin Malam Tsalha abokinsa tun da daɗewa. Dama tuni yana son ya kai masa ziyarar bazata domin ba shi kyautar bazata, saboda tuna baya. Sannan duk tsawon shekaru 4 da Alhaji Auwalu ya zamo hamshakin mai kuɗi, bai taɓa ba Malam Tsalha kyautar da ta wuce kimanin 100,000 ba. Amma a haka yake murna kamar zai saka ihu saboda shi ɗin talaka ne futik mai ɗan ƙaramin ƙarfi. Haka unguwar take, duk mu ne talakawa, ba wani hamshaki a cikinsu. A haka ne Alhaji Auwalu ke tafe, Ya shigo cikin unguwar, yara sai kallon motar suke kamar yaran ƙauye. Fakin motarsa ya yi ɗan nesa da gidan, kasancewar ruwan kwatar da ke bakin gidan ba zai iya shigar da motarsa ba. A haka ya yi fakin amma bai fito ba. Gilas ɗin motar baƙi ne ƙiran, wanda ke cikin motar shi ke iya hango na waje, amma na waje ba zai iya ganin wa ke cikin motar ba. Zaune Alhaji Auwalu yake yana shirin fitowa, sai ga wata kyakkyawar matashiyar budurwa fara tas ta gifto da bokitin ruwa a kanta. Yarinyar tana da kyau, amma ƙazantar da ke jikinta ta hana a ga asalin kyawun nata. A haka ta wuce da ruwa a kanta sai soshe-soshe take. Cike da mamaki Alhaji Auwalu ke bin layin da yarinyar ta shiga. Gaskiya tana da kyau, kuma zan lalubo ta in dai a layin nan take. Abinda Alhaji Auwalu ya faɗa kenan a zuciyarsa. A zahiri kuma ya kira wani matashin saurayi da zai kai kimanin shekaru 25. Ya ce ya shiga gidan can ya yi masa sallama da Malam Tsalha. Amsa masa saurayin ya yi cikin biyayya, sannan yana mamaki a ransa a ce kamar sa aka aika kiran wani a gida, ko da yake zai iya shiga daga soro ma ya yi sallama, ya faɗi saƙon ba sai ya shiga ba. Kai ko ma yaya ne ai jinin wannan attajiri ya kai asara masa, gashi shi gani yake ma kamar ya san attajirin. Assalamu alaikum. Wa alaikas salam. Abba, Umma, sannunku da gida. Yawwa Hafiz, an dawo? Umma ta amsa masa da ke zaune tana tankaɗe garin masararta. Na dawo, Umma. Abba, wani bawan Allah mai kuɗi na sallama da kai a waje, kuma da alamun bai san ni ba, kawai zan shigo ne ya ce na kira masa kai. Hafiz ya faɗa yana washe baki. Kin ji irin zancen Hafiz ko? Wai wani mai kuɗi na kira na. Wallahi kuwa Abba mai kuɗi ne. Ni wani mai kuɗi zai neme ni tunda ba kuɗin ne da ni ba, ko dai kuskuren suna yayi? To malam, banda abinka, ai fita za ka yi ka gani. Idan ma kuskuren ne sai ka ji, idan kuma kai ɗin ne ai wata ma samu ɗan na sayan manja mu saka wa miyar kukanmu. To Hansatu, bari mu je, Allah ya karɓi addu'arki. Da amin suka amsa, Malam Tsalha ya saka takalminsa ya fita. Da fitarsa ƙofa ya ci karo da tafkekiyar motar Alhaji Auwalu. Cike da farin ciki ya ruga ya same shi suka rungume juna. Bayan wani lokaci sun gama farin ciki da juna, sun gaisa da juna ne Malam Tsalha ya ce, yanzu Alhaji Auwalu dama kana nan na ji ka shiru, gashi ni ba waya ce da ni ba. Na shirya kafa da kafa na je gidanka aka ce mun ka gina wani katafaren gida ka bar unguwar. A haka na haƙura na dawo gida. Sannan wannan yaron da ka aiko cikin gida, ai ɗan wurinka ne, Hafizu, ko baka gane shi ba? Allah sarki Tsalha, ai ko ƙaruna na kai dan dukiya ba zan iya mantawa da kai ba. Yanzu business ɗin da muke yi ban fiye zama ƙasar nan ba, ina Turkiyya ƙasar Istanbul da zama ko China, shi yasa zumunci yayi wuya. Amma yanzu insha Allah ai zaka san gidana. Ai ni san ban gane yaron ba, ya girma abinsa mun kusa cin masirika. Alhaji ya faɗa bakinsa a sake suna ta murmushi, sannan Malam Tsalha ya ce, gaskiya Alhaji Auwalu ka huta, Najeriya ma sai mu, ku wahalar zama take yi muku, mu ga munan dai jiya wa yau, kullum haka muke makale da talauci kamar mun zagi sahabbai, kullum jiya wa yau. Kar ka damu Tsalha, haka rayuwar take, idan da rabo kai ma za ka samu, ni ma ai a haka na fito. To Alhaji Auwalu, Allah dai ya amsa, ko ma samu mu ma ko abincin ya ɗore mana kullum, masara ce ko dawa amma da ƙyar muke tuwo uku a sati. Murmushi kawai Alhaji Auwalu ya yi, saboda ya san halin Tsalha da mugun roƙo da son abin duniya. Kar ka damu, yanzu dai na ga wata yarinya a nan, ta wuce da bokitin ruwa a kanta, a lokacin ina cikin mota. Ko da na fito kuma ta ɓace mun a layin nan, wallahi ita nake nazari. Haba Alhaji, a nan unguwar tamu har zaka ga yarinya ta burge ka? To sai in mai aiki kuke nema ka ɗauke ta ko? Murmushi Alhaji Auwalu ya sake yi, sannan ya ce ai kai ba abin mamaki ba ne ko da son ta nake yi, saboda ka san abun Allah ai ba na ƙarfi ba ne. Wallahi yarinyar na da natsuwa a yadda na fahimta, kuma lallai ina son na sake ganinta. Amma ka ga Tsalha, ɗan shigo daga cikin mota mu ƙarasa magana zan wuce ne. Alhaji Auwalu ya faɗa yana buɗe masa mota, shi kuma ya zagaya ya shiga, sai ga wannan yarinyar ta dawo za ta wuce, ta koma ɗiban ruwan da take yi. Jeez, Alhaji Auwalu ya tsaya sannan ya leƙa, ya ce Malam Tsalha, fito ga yarinyar can ka santa? Cikin hanzari kuwa Malam Tsalha ya leƙa, idonsa kuwa sai akan yarinyar. Murmushi ya sake, sannan ya koma cikin motar da Alhaji Auwalu ya shiga ya zauna, yana leƙa yarinyar a gilas ɗin motarsa, yana sakin murmushi. Ya dai, ka dai san yarinyar ko? Insha Allahu rabbi kuwa, farin sani ma kuwa Alhaji, domin ‘'yar maƙoci na ce Malam Umaru, marainiya ce, mahaifiyarta ba ta fi wata 2 ba da rasuwa. Yarinyar tana da tarbiyya sosai tana da nutsuwa, amma ba na tunanin za ta iya yin aikin da kuke so, saboda kaga irin ciye-ciyenku na masu kuɗi, sam ba za ta iya yin su ba.
Ɗan tuwon masara ne da dambu da ɗan wake, su dai ne, kaga kuwa ai ba za ta iya yin aikin ku ba. Kar ka damu Tsalha, ni son ta nake, aurenta zan yi. Ido Malam Tsalha ya zare, sannan ya ce, aure kuma da wancan yarinyar Alhaji? Ai ba girman ka bane. Kada ka damu Tsalha, haka nake son ta, ka mun magana da mahaifin nata kafin zuwa jibi zan dawo. Unguwar taku ne bata da kyau a damunar nan, amma insha Allahu Rabbi zan dawo. Bana son wani ɓata lokaci idan mahaifinta ya amince. Yanzu karɓi wannan, kafin zuwa jibin na dawo. Zan sayo maka waya da duk abin da ya sawwaƙa na rayuwa. Idan na taho ranar sai ka sada ni da mahaifin nata. Alhaji Auwalu ya ƙarasa faɗa yana miƙa ma Malam Tsalha rafar 100,000 ƙwaya biyu. Cike da rikicewa irin na talaka, Malam Tsalha ya karɓi kuɗin, amma hannuwansa sai kyarma suke yi don murna. Godiya ya yi ma aminin nasa sosai, sannan ya sake bashi 200,000 ya ba mahaifin na yarinyar na tambayar magana kafin ya dawo. A haka Malam Tsalha ya dinga zuba uban godiya kamar ba gobe. Ya tura kuɗin a aljihunsa ya riƙe gam, sannan ya fita yana ɗaga masa hannu, yana ribas da motarsa har ya bar unguwar. Cike da ruɗani da murna Malam Tsalha ya shiga cikin gidansa kamar zai yi hauka. Fiddo kuɗaɗen ya yi aljihunsa ya baje a gaban Hansatu. Suka dinga zabga ma Alhaji Auwalu addu'a cewa kuɗi irin nashi ake so na taimakawa 'yan uwa da abokai. Murna suke yi suna ta yi masa addu'a. Bayan sun gama kasafin kuɗin nasu ne, sun cire na biyan bashin mutane da komai, suka cire na sayan kayan abinci. Fiyar Hassatu ta ce wallahi yau a gidan nan ba za a ci tuwon masara ba, brush za ta yi da naman kaji. Bayan duk sun gama ne, Malam Tsalha ya fiddo kuɗin da Alhaji Auwalu ya bashi na tambayar auren Fatima 'yar gidan Malam Umaru, cewa yanzu zai fita ya je ya same shi, ya faɗa masa komai, idan ya so Hafiz ya zo, ya je ya siyo musu kayan abinci da kajin da za su sha dabge, kamar yadda Hansatu ta tsara yau. Sosai ta shiga farin ciki tana cewa ko Malam Umaru arzikin duniya ya zo mishi idan Alhaji ya auri wannan yarinya, ina ma a ce 'yar Musaddiƙa ce. To a haka ma mun gode, Allah ya ƙara rufa asirinmu mu duka. A haka Hansatu ta miƙe ta zube garin masararta a cikin buhu, tana faɗin wallahi yau ba dai kai ba, dage-dage za mu sha da biredi. A haka shi ma Malam Tsalha ya nufi gidan Malam Umaru ba ɓata lokaci kamar yadda Alhajin ya buƙata. Bayan ya ƙaraso ne a ƙofar gidan, yana neman yaro ya tura, kwatsam sai ga Malam Umarun ya fito. Shi kenan faɗuwa ta zo daidai da zama, Malam Tsalha ya faɗa. Malam Tsalha, Allah dai ya sa lafiya na ji kana faɗuwa daidai da zama. Lafiya ƙalau kuwa Malam Umaru, arziki ne dai ya same mu musamman kai. Ikon Allah Malam Tsalha, amma ban tare numfashinka ba, mu koma daga gefe ko? Gefen hanya suka ratse. Sarai Malam Tsalha ya kwashe komai ya faɗa wa Malam Umaru, amma sai ya ga hankalin shi bai kwanta da alhajin ba. A ce lokaci ɗaya daga ganin yarinya ka bada wannan kuɗin kamar zaka siye ta ne? Da ƙyar Malam Tsalha ya ma samu Malam Umaru ya amshi kuɗin, ya ce amma shi gaskiya baya jin wannan neman auren zai yiwu a haka. Haba Malam Umaru, na fa sanar da kai cewa mutumin nan abokina ne ba tun yau ba, mutumin kirki ne, wallahi ba shi da wata matsala. Duk a inda zaka bincika ka je, kawai dai ka san rabon kwaɗo baya hawa sama. Na jima bai kawo min ziyara ba ma, amma Allah da ikonsa yau na san rabon ƙulluwar wannan alkawarin ya kawo shi ziyara wurina. Tun kafin ma na fito, ya ga Fatima ya ce yana so. Haba Malam Umaru, ai ko dan azabar da wannan yarinyar ke sha, ka aurar da ita marainiyar Allah ta huta, kai ma ka huta. Ba wanda bai san yadda yarinyar nan ke bauta ba a layin nan. Kai tunani a nutsi Umaru, Alhaji Auwalu kuma ya ce zuwa jibi insha Allahu Rabbi zai dawo. A haka bayanan Malam Tsalha suka yi tasiri a wurin Malam Umaru, saboda dama yana neman Allah ya raba Fatima zama da bala'in Lami. Tunda Allah ya kawo mata miji, idan ya bincika ya ga ingancin mijin, to zai ba da auren nata. A haka ya karɓi kuɗin ya shiga gida. Bayan ya shiga ne ya shaida wa Lami komai da ya faru, sannan kuma ya amince zai yi bincike daga baya a saka lokacin biki idan har ba shi da matsala shi alhajin. Ai na rantse da Allah Umaru kayi kaɗan, ba mai kuɗi irin wannan ba, ko talaka ne Fati ba za ta yi aure a gidan nan ba ta bar Surayya. Kuma zancen yin aure Surayya za a bashi ba Fatima ba, idan baya so to duka sai dai a fasa auren. Amma wallahi idan ina da rai kuma sunana Lami, Fatima ba za ta auri wannan alhajin ba, Surayya ce. Ai ita ce daidai shi ba wancan kalar wahalar ba. Ai dan bai ga Surayya na bane, wallahi da ko kallon waccar abar ba zai yi ba. Fatima da ke zaune a rakuɓe Lami na nuna ta kamar za ta dake ta. Ita dai ita da mahaifinta zaune suke kawai suna sauraren Lamin. Addu'a Fatima ta fara yi a zuciyarta na neman zaɓin Allah a kowanne halin rayuwa a duniyar nan. Kuɗin da Malam Umaru ya shigo da su ne Lami ta karɓe. Yargo 20,000 ta yi cikinsu ta ce masa ungo wannan Umaru.
Wannan sauran kuma zan raba wa yarana su Habu. Sauran kuma zan je na ibo ma Surayyata kayan 'yan gayu kafin ranar da Alhaji zai dawo. Na san shi da kansa zai gane zaɓen tumun dare ya yi, ya yi carab da Surayyana, daga nan a yi zancen aure da ita. To, masha Allah, jama'ar Mutta Jalingo, a nan za mu kwana. Sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin da kuma jin yadda labarin zai ƙarƙare. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment da liking da subscribing da kuma sharing a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo.